Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Babu jimawa aka zo aka tafi da ita. Mom ta bi su tun cikin ambulance aka fara bata emergency remedies. Dan temperature jikinta ya yi mummunan hawa. A haka suka je aka yi admitting ɗinta, sai da mom ta yi settling dukkan wasu bills kafin ta koma gurin Hafsa, wadda ta dawo hayyacinta, sai dai ciwon kai da take ya sa suka yi sedating ɗinta don ta samu hutu. Haka mom ta koma gida tunda su a ƙasarsu ba a zaman jinya. Wasa-wasa sai da Hafsa ta yi kwanaki 4 a asibiti kafin ta fara farfaɗowa, ta fara cin abinci. Yau tana zaune ta idar da sallar azahar nurse ɗin da ke kula da ita ta shigo. Hannunta riƙe da tray da magunguna a kai. Sai da suka gaisa da Hafsa ta bata magani. Bayan ta tabbatar Hafsat ta sha sannan ta juya don fita. A nan Hafsa ta ce, "Nurse, can I talk to you?" Dawowa ta ta zauna tana faɗin, "Sure." "Can I talk to you?" Dawowa ta ta zauna tana faɗin, "Sure." A nan Hafsa ta faɗa mata insemination ɗin da suka yi. Murmushi kawai ta ce, "Ya kamata ki faɗa tuntuni, but nevertheless zan sanar da doctor ɗinki." Daga haka ta fice, ita kuma ta ci gaba da zama tana ta tunanin halin da Aminu ke ciki. Tunda ta iso ba su yi waya ba balle ta san a inda yake. Tana nan zaune ta yi tagumi da tunaninnika kala-kala a ranta sai ga doctor da nurse ɗin sun dawo. Gado ta koma, a nan ya mata tambayoyi tana ba shi amsa yana rubutawa a cikin file ɗinta. Sai da ya gama sannan ya ce, "Gaskiya wannan matuƙar hatsari ne ki biyo jirgi daga yin dashen, amma za mu riƙe ki har sai an yi confirming cikin tukunna." Cike da jin daɗi Hafsat ta ce, "Thank you, doctor." A hankali ta ji hankalinta ya kwanta, tana zaune sai ga mom ta dawo hannunta da basket wanda ke ɗauke da warmers rungume. Rungume ta Hafsat ta ce, "You almost gave me a heart attack, baby." Dariya Hafsat ta yi tare da janyo basket ɗin don duba me mom ta kawo mata. Yawunta har tsinkewa yake yi da ta ga meye a ciki. "Mom, na gode." Dariya Miss Aisha ta ce, "Eat. Amma ya aka yi kika taho ke ɗaya babu Aminu bayan kin san baki da lafiya?" Spoon ɗin hannunta ta ajiye ta ce, "Mom, kin ce za ki ga doctor. Meet him first sai mu yi magana." Miƙewa Miss Aisha ta ta shafa kan Hafsa sannan ta wuce cike da jin daɗi. Hafsa ta ci gaba da cin abincinta. Tana tsananin son girkin mom saboda ta iya abinci. Ta manta rabonta da ta ware ciki ta ci abinci. Sai da ta kammala ta sannan ta juya don kwanciya ta ji shigowar mom, gyara zamanta ta ganin yanayinta ya canza. Dan ita ta jima tana tantamar idan Miss Aisha ba ta da mood swing tunda fara'a take ta fita gashi ta dawo amma rai ɓace. Take ita ma ta ɓata tata fuskar har Miss Aisha ta zauna ta ce, "Aisha, ke da Aminu mutanen banza ne ban sani ba. Me muka yi kuma, mom?" "Rufa min baki, tambaya ta ma kike kenan sai da kuka je aka yi muku implantation ɗin nan. Shi yasa kika taho nan tunda kin san halin ubanki ko?" Ƙiri-ƙiri Hafsa ta yi tare da rasa abin faɗa. Mom ta ci gaba da faɗin, "Me ban nuna miki ba akan yadda da ƙaddara? Time is out number. Na ce miki shekara ta 10 da auren Abbas kafin na yi conceiving. Kar ki manta irin tsangwamar da na sha a gurin dangin babanki. Amma ke duk inda kika shiga assurance ne. To don me yasa ba za ku haƙura ba? Tunda kowa ya nuna muku yadda da ƙaddara kuka take. Wallahi azim da na san abin da kika yi da ban kula ki ba." Tana gama faɗar haka ta miƙe bata saurari kukan Hafsa ba. Kwanan Hafsa ɗaya da tafiya Aminu ya shirya ya bar Germany hankalin shi a tashe tunda bai san abin da zai tarar a Najeriya ba. A Abuja ya sauka ya kwana a gidansu yana jin missing ɗin Hafsa a jikin shi. Landline ɗin gidan ya kira ta Miss Aisha amma shiru ba a yi picking ba. Hakan ya sa ya haƙura. Washe gari sai Maiduguri abin shi a family house ɗinsu wanda a nan kowa ya rayuwa. Dan iyayensu maza huɗu kowanne da faɗin shi sai mata biyu wanda sun yi aurensu a wasu garuruwan. Da yake duk babu mai haihuwa a cikin gidan ya sa babu ƙananun yara. Mafi ƙanƙantar shekara 12 kuma duk suna makaranta. Straight path ɗinsu ya wuce.
Dada na zaune tana lazumi da alama walaha ta kammala. Gefenta ya zauna ya yi shiru har mai aikinta ta kawo masa breakfast amma ko kallon gurin bai yi ba. Dan ba shi da appetite ɗin abinci. Ba abin da ya kawo shi kenan ba. Juyowa Dada ta yi kamilar mata wadda kana kallon ta ka ga nutsuwa. Shekarunsu za su yi ita da Miss Aisha kusan lokaci ɗaya aka yi aurensu. Dada ta fara haihuwar Aminu, hakan ya sa Miss Aisha ta riƙe shi har aka yaye, ya koma garinta. Bayan ta haifi Hafsat ta haɗa su sai da aurenta ya mutu suka koma gurin Dada har aka yi musu aurensu suka bar gabanta. Aminu, kai da Hafsat sai yaushe za ku daina jawo magana a gidan nan? Haka muryar Dadan ta katse shi da sauri ya gyara zaman shi ya ce, Dada barka da safiya. Ki yi haƙuri Dada. Kallon shi ta cike da tausayi wanda bata bari ya fito ba duk ya rame. Kana kallon tashin hankali a ƙwayar idon shi da fuskar shi baki ɗaya. Riƙe haƙurinka. Ina ita Hafsat ɗin take? Kan shi ya sunkuyo ya ce na ce ta wuce America gurin mom. Salati da ta saki tana tafa hannu sannan cikin fushi ta ce tashi ka fita Aminu ka bar min ɗaki. Me yake damunka daga kai har Hafsa? Ashe ba za a taɓa faɗa muku abu ku ji ba? Ashe ba za ku daina jawo magana a cikin gidan nan ba? Ta yi shiru kuma tana kallon yadda ya maraidaice yana faɗin Dada ki yi haƙuri. Amma ni ban ga aibin abin da muka yi ba amma duk gida ya ɗauka kamar mun yi shirka. Kanta ta gyaɗa mamaki falranta ta ce to Aminu ba ku yi laifi ba. Ka je babu damuwa. Zai yi magana ya ga ta miƙe ta bar mishi falon shi kam kamar zai yi kuka. Haka ya ja ansa. Dada da mom are their only hopes amma ga abin da suke. Shi wallahi takaicin kasancewar shi a wannan familin yake. Dan shi bai ga wani abin ƙi ba a abin da suka yi. Haihuwa suke so ba su samu ba sun je an yi musu dashe to me ya abin ɗaga wannan hankalin duk dangi sun haɗe mishi kai. Tashi ya fice yana jin takaicin abubuwan da ke faruwa. Bayan sallar isha'i Alhaji Abbas, Alhaji Bukar mahaifin Aminu, Alhaji Bulama suna zaune a falon Alhajin sama. Aminu wanda ke zaune kanshi a sunkuye ya yi tsuru kamar kura a gaban damisa. Aminu, yaushe aka haife ka? Yaushe Aisha ta yaye ka a gidan nan har ni Abbas Maina zan kafa doka ka karya? Ni zan ce ka fawwala wa Allah abu amma ka ƙi? Dama hankalina bai taɓa kwanciya haɗa aurenka da na Hafsa ba, babu wanda suka raina mu a gidan nan irin ku. Tana ina Hafsan? Kamar an jiƙa shi da ruwa ya ce tana na bar ta a can. Wannan karon Bulama ne ya ce Aminu, me yasa kuka yi haka? Ba ku yarda da ƙaddara ba? Shiru Aminu ya wanda ya fusata Alhaji Abbas ya dinga faɗa kamar don haka Allah ya aiko shi. Wa ya ga rana zafi inuwa ƙuna sai da Aminu ya tsani kanshi tsabar abubuwan da ke faruwa. Amma ko gizo bai ji ba wai dashen da suka yi kuskure ba ne. Bayan wata 2, bayan an tabbatar da dashen cikin da aka yi ya rasu, Hafsat na ɗauke da ciki a jikinta, wanda ranar ta zame mata ranar farin ciki har ta manta da wasu matsalolinta. Murnar da ta yi ba a bar a bayyana ba ce don har da kukanta na murna. A wannan ranar aka sallame ta amma ko ƙeyar man ba ta gani ba. Wadda ta ɗauke ƙafarta tun ranar da ta san gaskiyar abin da ya faru. Kimanin sati 3 kenan ana gama mata duk abin da za ta yi ta fito da kanta, inda jikinta ya yi ƙwari sosai ta samu lafiya. Kaf ta samu ya kawo ta har gida sai lokacin ta tuna ba ta da kuɗi. Hakan ya sa ta roƙi alfarmar ɗauko masa a cikin gida. Tana shiga living room ɗin mom na fitowa daga cikin kicin. Hannunta ɗauke da hummus cikin basket. Wanda niyyarta a ranar ta je gurin Hafsat tunda ta san ko abin da ya riga ya faru ba zai canza ba to tabbas ta san dukkaninsu sun yi laushi. Mom kuɗi za ki bani na bawa mai ka a waje. Wallet mom ta buɗe ta ciro kuɗin sannan ta fita da kanta ta biya kuɗin ta dawo ciki. Inda ta tarar da Hafsat tana zaune gefenta ta zauna. Hafsat ta gaishe ta ita kuma tana tambayar ta jiki. I'm fit as you can see, Mom. Ta faɗa tana sakin murmushin jin daɗi. Kanta Miss Aisha ta shafa sannan ta umarce ta ta yi wanka su yi breakfast. Haka ta shiryo cike da murna sai shafa cikinta take. Tana jin wani farin ciki mara misaltuwa yana addabar ta. She cannot wait ta ba wa Aminu wannan daddaɗan labari ta san sai ya fi ta murna. Cikin buɗaɗɗiyar gown ta fito ta samu Mom tana jiran ta sai dai tunda aka buɗe hummus ɗin ta toshe hancinta sai amai kuma ya biyo baya.
Sosai ta galabaita don babu komai a cikinta. Mom kam sai jera mata sannu take. Hankali a tashe. Sai da ta sha black tea sannan ta iya zama. Lokaci ɗaya idanunta suka yi zuru-zuru. Ga wacce ranar da ta yi, ga wannan da ya tunkaro ta. Hafsat, karki yi wata jinyar kuma da kin faɗa min kin daina. Murmushin ƙarfin hali Hafsat ta ce, "Mom, ina da ciki ne shi yasa." Shiru Mom ta tsira mata ido kafin ta kuma rungume ta a cikin jikinta tana murna sosai. Ita ta manta ashe da shan ciki suka yi, sai yanzu abin ya dawo mata. Da daddare Hafsat ta ɗauki landline ta kira ofis ɗin Aminu amma bata same shi ba. Ta yi shiru tana tunanin yadda za ta yi. Can ta kira Maiduguri, nan ma ba a ɗaga ba. Hakan ya sa ta ji babu daɗi a ranta. System ɗin Mom ta ɗauka tare da tura mishi email ko Allah zai sa ya gani. Wasa farin girki. Tun daga wannan ranar Hafsat ta fara laulayi mai firgitarwa. Gabaki ɗaya ta lalace, gashi tunda ta zo Aminu bai waiwaye ta ba. Shi ma ya gama kashe matsalar shi da su Alhaji. Duk da ba wai sun sauka duka ba ne, amma abin ya yi sauƙi. Hakan ya sa ya shirya zuwa America, amma kiran gaggawa ya zo mishi daga Abuja akan ya yi reporting a ofis. Gaba ɗaya ko me yake hankalin shi yana kan Hafsat. Daidai da saƙon ɗaya in dai idanun shi a buɗe yake to Hafsat ce a ran shi. Sai dai duk hanyar da za su yi communicating tamkar an toshe ta. Gashi abubuwan da suka faru ya sa ya ji gabaki ɗaya son haihuwar ya fitar mishi a kan shi. Amma Hafsa na nan daram. Sati 3 da turo wannan email ɗin na Hafsat sannan Aminu ya gani. Ranar murna kamar zai zauce don farin ciki. Duk wani wanda yake kusa da Aminu ya san da cikin, har 'yan Maiduguri sai da ya faɗa musu, kuma ya yi mamakin yadda suke murna su ma. Habibu kam har da hawayen farin ciki na taya abokin shi murna. Duk yadda ya so zamewa ya tafi America abin ya gagara. Haka yana gani sai dai su yi exchanging mail, amma ba ta taɓa faɗa masa halin da take ciki ba. Shi kuwa kullum yana siyan kayan taryar baby. Cikin yana watanni 3 wani dare wanda Hafsat ba za ta taɓa mantawa da shi a cikin rayuwarta ba. Saboda ita kanta ba ta saka ran za ta rayu ba. Mom ta haɗa mata salad ta ci da ke yawanci shi ta fi ci. Sai kuma wani lokacin ta ce tuwo ko abincin Najeriya wanda ba za a samu ba, haka Mom za ta yi ta lallashin ta har ta haƙura. Sun gama ta kwanta wajen 2 na dare wani irin zazzaɓi mai tsananin zafi ya lulluɓe ta. Ta dinga amai har Mom ta tashi a birkice ta kira ambulance. Suka ɗauke ta sai asibiti. Bayan shuɗewar mintuna doctors ya fito ya ce da Mom idan sun yarda za a yi terminating cikin saboda wahalar da cikin yake bata, gashi akwai risk na cikin. Gashi akwai risk ɗin cikin ya fita da kanshi idan ma ba a zubar ba. Kuma Mom kai Mom ta girgiza cikin Turanci ta ce, "Wannan yarinyar ita ce wacce na fi so. Gaskiya ba zan saka hannu a zubar. Wannan yaron shi ne abin da na fi so. Gaskiya ba zan saka hannu a zubar da shi ba. Babu decision ɗin baban shi ba. A ƙyale kawai, I cannot risk that." Zuwa safe Hafsa ta girgije nan Mom ta faɗa mata yadda suke da doctor, shi ma ya zo ganin ta ya tuntuɓe ta akan abin. Ai take Hafsa ta ce ina babu wannan maganar. Zaman asibiti kuwa ta gama, kada su je su yi mata wani abu ba tare da saninta ba. Duk yadda Mom ke bata bayani ƙin yarda ta yi, haka aka yi discharging on request. Suna zuwa gida ta wanka ta sha tea sai ta ji ƙarfin jikinta. Mom ta fito hannunta riƙe da key ta ce, "Hafsat, bari na je na dawo." Kai Hafsat ta kaɗa, Mom ta fice ɗaki. Hafsat ta koma ta tarar Mom ta haɗe mata duka kayanta cikin trolley. Addu'a take Allah ya sa Mom kora ta Najeriya za ta yi. She cannot wait to be in her husband embrace. Bayan wajen 3 hours sai ga ta dawo ta zauna a gefen ƙafafun Hafsat tana faɗin, "Exhausted." Ɗan murmushi Hafsat ta ce, "Sannu mama, sannu mammata. Na ga kin haɗa min kaya cikin trolley, ina za ni?" Gyara zama Mom ta ce, "Najeriya za ki koma. Saboda me? Na ce na gaji da nan ne?" Kai Miss Aisha ta girgiza ta ce, "No, cikinki na wahalar da ke. Ina tsoron ya fita kina nan. It's better ya fita gaban uban shi. So time ɗin flight ɗinki 1 a.m. in the night.
Na yi communicating da Aminu akan yana jiran ki. Hafsat bata ƙara cewa komai ba, dama kara take ita ma mijinta take so. Tana ganin idan da suna ta dinga wannan jinyar ba. Kun ji Hafsi da magana fa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.